Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara nasarar cafke wasu ɗaliban sakandare biyu da suka rubuta takardun barazana ga shugabannin makarantunsu. Ɗaya ɗalibin da ke karatu a makarantar gwamnati da ke garin Anka ya nemi shugabar makarantar tasu da ta ba da zunzurutun kuɗi har naira miliyan 3 ko a yi garkuwa da ɗaliban makarantar. Ɗaya ɗalibin kuma da ke karatu a makarantar sakandare ta Dominican a garin Gusau, babban birnin jihar, ya yi barazanar tarwatsa makarantar idan ba a biya masa bukatarsa ba. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Zamfara, CP Hussaini Rabi'u, ne ya bayyana hakan a wata hira da tashar WTV a ofishinsa.
Akwai wayanda suke barazana ga rayukan wasu al'umma, kamar wadda wani makaranta da ake kiran Fatima Dominican College. To shi ma akwai wani da ya je yadda ya ajiye wata takarda na barazana ga rayuwar ainihin mai makarantar da kuma 'yan makarantar, cewar za su zo su kwashi yaran makaranta a gurin. To cikin iko Allah, da aka kawo mana wannan rahoto, muka bi diddigin wannan takarda har muka kama ainihin wanda ya ajiye wannan takarda. Kuma a ƙarshe ma a makarantar yake, dan yana SS3 yaro, kuma ya ba da bayani cewa eh, lallai shine ya yi. To muna nan muna bincike, in aka gama bincike za mu kai shi kotu, in kuma muka samu ƙarin wanda suke halaka da shi, su ma za mu kama su. Sannan kuma a jiya ma principal na Government College na Anka, ita ma wani ya kira ta, ya yi mata barazana cewar ta kawo miliyan 3 ko kuma zai zo ya wargaza ainihin makarantar, ya kama ɗalibai. To take ɗin sannan kuma ya jefa rayuwarta a cikin wani hali wanda ta shiga, dole ne ta kawo rahoto ga 'yan sanda. To shi DPO na Anka aka ba shi lambar wanda ya kira, kuma cikin ikon Allah ya bi diddigi, shi ma aka kamo yaron. A ƙarshe dai wannan yaron shi ma a wannan makarantar take yake. To yanzu haka yana hannu, kuma ya yi bayani cewa lallai shi ne ya kira principal ɗin. To muna bin ainihin diddigi mu ga ko akwai wasu wanda suka haɗa baki da shi, su ma mu kama su. In aka gama bincike za a kai su kotu bi izinin ta'ala.
Kwamishinan 'yan sandan kuma ya roƙi al'ummar jihar Zamfara da ke gudanar da zanga-zanga ta hanyar rufe manyan tituna don nuna fushinsu kan hare-haren ta'addancin da ake kai musu, da su riƙa kai rahoton ƙorafinsu ga hukumar 'yan sanda, wadda a shirye take da ta ci gaba da taimaka musu ba gajiyawa.
Gaskiya ana bakin ƙoƙari, sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro duk suna ƙoƙari iyakacin ƙoƙarinsu. To mutane su daina fitowa su ɗauki doka a hannunsu. Kaga ita wannan hanya da ake tarewa, hanyar Sokoto da zuwa Gusau zuwa Sokoto, ai kaga federal ta federal government ce. Bai kamata a ce sun fito su yi zanga-zanga su tara hanya. Wasu za su je su shiga jirgi ne a airport a Sokoto, kaga an tara hanya, ranar nan ba su samu su tafi ba. Kaga bai da kyau haka. Idan suna da wani korafe-korafe, su rubuto su ba ainihin kantoman yankinsu. Shi kuma kantoma ya san da zai yi ya kawo mana ko ya kai gurin gwamnati. Duk inda za a yi mu kare rayuka, muna daidai gwargwado. Kaga jiya ma suka fito, yan tekun waje suka fito, duk da muka je muka yi musu magana, muka ce ku jaye, in kuna da wasu koke-koke ku gaya mana a rubuce, za mu yi ƙoƙari. To amma wasu suka ji, wasu kuma suka fanɗare. To wanda suka fanɗare shi ne muka kama su gurin su 45. Mun kama su har da makami muka kama a jiyar nan. Baccin kama da makami, muka kuma kama mashina da suka zo da shi da kuma fetur wurin jaka shida, wanda suna ƙoƙarin su kunna taya su kuma ainihin ƙona motoci inda an ba su dama. Idan da an sake, ba mu san motoci nawa za su ƙona ba a jiyan nan.
Da ƙarshe, CP Hussaini Rabi'u ya roƙi al'ummar da ake tura jami'an tsaro a wuraren da babu ruwa ba abinci da su riƙa taimaka musu don ƙarfafa ma jami'an tsaron a wurin gudanar da aikinsu.
Akwai inda za ka ga an kai jami'in tsaro, babu abinci, babu ruwa, babu komai. To muna kira ga wa'annan 'yan wa'annan al'umma da su fito su taimaka musu da ruwa.
Da sauran kayayyakin masarufi, saboda su ji daɗin musu aiki. Amma in suka bar su kawai haka kara zube, to wani abu yana iya faruwa.
Lawali Dalhatu, WTV, daga Gusau a jihar Zamfara.